Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Menene sunanka?
Malam Magaji.
Malam Magaji.
Eh.
Wani abu ne ya fi shekara miliyan amma bai taɓa kai kwana 40 ba?
Abu shi ne wannan abin da ake nufi da shi? Ina tunanin me abin da me?
Wani abu ne ya fi shekara miliyan amma bai taɓa kai kwana 40 ba?
Bai taɓa kai kwana 40 ba, wannan mutuwa ne.
Ka tabbatar?
Mutuwa ne.
Mutuwa ne ba ta taɓa kai kwana
Ba ta taɓa, mutuwa ne.
To shi ke da sunanka.
Sunana Auwal.
Malam Auwal, wani halitta ne ya fi shekara miliyan amma bai taɓa kai kwana 40 ba?
Wani abu ne ya fi shekara miliyan?
Halitta ne, wani halitta ne?
Halitta. Aljani ne.
Aljani ne? Shi ne ya fi shekara miliyan amma bai taɓa kai kwana 40 ba.
Aljani ne wannan.
Me yasa ka ce aljani?
Saboda aljanu suna sama da shekara ma miliyan ɗin.
Amma kuma su taɓa kai kwana 40 ba.
In lokacin mutuwar su yayi, ai ba za su ko kwana ɗaya ma mutum ba zai yi ba.
To shi ke da. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Menene sunanka?
Sunana Bashir Haruna.
Malam Bashir Haruna. Wani halitta ne ya fi shekara miliyan amma bai taɓa kai kwana 40 ba?
Gaskiya a cikin aljanu ko irin namun daji da suke mu'amala a daji, amma gaskiya dai na fi yadda kamar aljani ne.
Me yasa ka ce aljani ne?
To aljanu za ga suna da shekaru kala-kala, wasu 200, wasu 1000, wasu shekarun ma ba za ka iya san adadinsu ba, kuma suna rayuwa.
Kuma sannan ba su taɓa kai kwana 40 ba haka?
Gaskiya kai, wannan tambayan dai ta shige mu. To ka gani mu dai mu sani ba, aljani dai ya fi dai ɗan adam dai shekaru dai a duniya.
Shi ke da, mun gode. Assalamu alaikum.
Walaikum assalam.
Menene sunanka?
Salisu.
Malam Salisu. Wani halitta ne ya fi shekara miliyan amma bai taɓa kai kwana 40 ba?
Eh? A gaskiya ban sani ba.
Ba ka sani ba?
In a gaskiya.
Aka yi kintace ba?
Eh to bari in duba in gani wani halitta.
Wani halitta ne ya fi shekara miliyan amma bai taɓa kai kwana 40 ba?
Sauro.
Tabbatar sauro ne?
Sauro.
Shi ne baya kai, ya fi shekara miliyan amma baya kai kwana 40.
Eh, ba zai kai kwana 40 ba.
Me yasa ka ce sauro ne?
A to shi na ga kullum kashe shi ake yi. Anytime da ya kaman kana kwance haka ya shigo, to kana neman ka kashe shi ne kawai.
Shi ne bai taɓa kai kwana 40.
Eh, ba zai kai kwana 40 ba a duniya.
To shi ke da, mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Menene sunanka?
Sunana Nafi'u.
Malam Nafi'u. Wani halitta ne ya fi shekara miliyan a duniya amma bai taɓa kai kwana 40 ba?
Mene?
Wani halitta ne ya fi shekara miliyan a duniya amma bai taɓa kai kwana 40 ba?
Ba kunkuru ba ne kuwa?
Kunkuru? Me yasa ka ce kunkuru ne?
Don yana daɗewa a raye. Yana daɗewa a raye gaskiya.
Kuma bai taɓa kai kwana 40 bai daɗe a raye.
Na iska ne.
Me yasa ka ce iska ne?
Ita kaɗai za ta taɓa mu kafin wata ta zo.
Ka tabbatar shi ne?
Eh to kusan haka dai kam.
To shi kenan, mun gode.
Na gode.
Assalamu alaikum baba.
Amu alaikum salam.
Ina wuni mama?
Lafiya ƙalau.
Assalamu alaikum mama.
Amu alaikum salam.
Sannu mama, ya kasuwa?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To masha Allah. Mama, wata tambaya ne da mu.
Eh, wani tambaya kake so?
Wani halitta ne ya fi shekara miliyan a duniya amma bai taɓa kai kwana 40 ba?
A'a, sai aljani.
Aljani?
Eh.
Kin tabbata aljani ne mama?
Aljani ne.
Me yasa kika ce aljani ne mama?
Saboda abubuwa ya yi yawa a duniyan nan.
To shi kenan, mun gode. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Mene sunanka?
Sunana Muhammad Mustapha.
Malam Muhammad Mustapha. Wani abu ne ya fi shekara miliyan amma bai taɓa kai kwana 40 ba?
To shi abin haihuwa yake koko dai?
Halitta ne.
Halitta ne bai haihuwa, kawai haka nan yake.
Eh, ba mu amsa kawai.
Halitta. Ka
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To barka da yau ba mun ƙara haɗuwa kenan.
Eh, gaskiya mun ƙara haɗuwa karo na biyu kenan ko na uku dan ce.
To shi kenan, masha Allah. A to yau tambayar da muke da shi, wani halitta ne ya fi shekara miliyan amma bai taɓa kai kwana 40 ba?
Suna. To halittar da ta yi kwana.
Wani halitta ne ya fi shekara miliyan amma bai taɓa kai kwana 40 ba?
Shekara miliyan amma bai kai kwana 40 ba.
Bai taɓa kai kwana 40 ba.
Shamuwa.
Shamuwa? Za ka ce shamuwa ne.
To duk lokacin da za ka zo ka da damuna za ka ga ta zo ta. Amma kuma Daga damunar ta wuce za ka ga ba za ka ƙara kallon ta ba sai wajen wata wannan.
Ta kai shekara miliyan amma za ta kai shekara
Za ta kai shekaru da dama kuma ba ta kai kwana 40 ɗin ba.
To, mun gode.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Menene sunanka?
Sunana Muhammadu Bello.
Malam Muhammad Bello, wani abu ne, wani halitta ne ya fi shekara miliyan amma bai taɓa kai kwana 40 ba?
Halittan da ya kai kwana nawa?
Ya fi shekara miliyan amma bai taɓa kai kwana 40 ba.
A duniya?
Eh.
Halitta ne kuma na Allah?
Eh.
Gaskiya sai dai wata.
Ka tabbatar wata ne?
Ya Allah ya yarda.
Shikenan. To masu kallon mu, da fatan kun ilmantu kun nishaɗantu da wannan tambayar da muka kawo muku na yau. A wannan amsan ba komai ba ne, shine wata. Wata bai taɓa kai kwana 40 a duniya ba. Da fatan kun ilmantu da abin da muka kawo muku kuma kun nishaɗantu, sai wani satin idan Allah ya kai mu. Har kullum suna na Rabiu Nasir. Ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Tozali TV.
Ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Shirin Tozali a Yau shiri ne da ke tattare da abubuwa masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis na kowane mako. Shirin Gyara Kayanka shiri ne da ake tattaunawa game da matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa da fashin baki a arewacin Najeriya, tare da masana a ɓangarori daban-daban domin shawo kan matsalolin da suka shafi arewacin ƙasar nan. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma a kowane ranar Asabar. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da ke faɗakarwa da ma nishaɗantar da yara domin jin daɗinsu da kuma bunƙasa iliminsu. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Shirin Biki Bidiri shiri ne da muke kawo masu kallon mu shagulgulan biki, kama daga bikin suna, bikin aure, bikin naɗin sarauta, bikin cika shekara da ma sauran shagulgulan biki. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Shirin Duniyan Soyayya shiri ne da muke kawo muku maudu'i da sharhi daban-daban akan zamantakewan aure da ma masoya ga baki ɗaya. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Talata daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ake tattaunawa game da siyasa a ƙasar Najeriya da wasu matsaloli da suka shafi siyasa da yadda za a magance matsalolin. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Kannywood a Yau shiri ne da ake tattaunawa da fitattun jarumai, daraktoci, furodusosi da ma mawaƙan Hausa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Girke-girken Tozali shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fannin girke-girke domin koya masu kallon mu girke-girke da ma kayan kwaɗayi na ƙasar nan da ma na ƙetare. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Kwalliyar Zamani shiri ne da muke kawo masu kallon mu bayanai game da yanayin kwalliya na zamani. Haka zalika mukan tattauna da masanan kwalliya game da yadda za mu ƙayata kwalliyar mu na yau da kullum. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Zauren Matasa shiri ne da ake tattaunawa da matasa game da abubuwa da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. Haka zalika mukan yi hira da matasa da suke cikin sana'o'i daban-daban. Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 a kowane ranar Laraba. Shirin Kallabi shiri ne da ake tattaunawa da manyan mata da ke cikin sana'o'i daban-daban wadda suka samu nasarori a cikinta kuma suka zama abin koyi ga sauran mata. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Mudara shiri ne da ake wa mutane tambayoyi akan titi masu nishaɗantarwa da ma ilmantarwa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Kiwon Lafiyan 'Ya Mace shiri ne da ake gayyatar ƙwararrun likitoci domin tattaunawa da su akan matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da ma yara. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Fitattu Goma shiri ne da muke jero masu kallon mu abubuwa masu amfani da ƙarin ilimi daga na 10 har zuwa na 1.
Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Rayuwar Abuja shiri ne da muke kawo masu kallon mu ƙayatattun wurare da ke cikin nan babban birnin tarayya Abuja. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Shirin Rayuwar Mu a Yau shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fanni daban-daban domin tattaunawa akan abubuwa da ke faruwa a ƙasar mu na yau da kullum. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 da yamma a kowane ranar Laraba, a kuma maimaita shi a ranar Asabar. Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da ke kawo masu kallon abubuwa da ma labarai da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30. Shirin Ingausa shiri ne da muke kawo masu kallon mu fitattun waƙoƙin hip hop na Hausa domin nishaɗantar da su. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Labaran Tozali shiri ne da muke kawo masu kallon mu labarai da ɗumi su wanda ya faru a wannan ranar, kama daga labaran ƙasar Najeriya, ƙetare da ma na wasanni. Ana haska wannan shirin ne a kullum daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi ga misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na yamma. Shirin Ina Mafita shiri ne da za mu dinga haska muku labarai na gaskiya daga bakin mutane akan ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwar yau da kullum. Za a dinga haska wannan shirin ne da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na yamma a duk ranar Asabar. Fina-finan Hausa da na dogon zango, za mu dinga haska muku waɗannan fina-finan ne a ranar Litinin daga ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Alhamis ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Asabar daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 12 na safe. Haka zalika a ranar Lahadi kuma za a ƙara maimaita fina-finai daga ƙarfe 10 na yamma zuwa ƙarfe 12 na safe. Kuma shirin namu na Mu Shaƙata, inda muke nishaɗantar da masu kallon mu da waƙoƙi daban-daban masu nishaɗantarwa. Tozali TV, idan ku a ko'ina.